الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. Manyan baƙi, shugabanni, musamman babban bako mai jawabi, a Maulana Sheikh Ibrahim Khalil, wanda yake gashi dai Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da lafiya, sai a ɗauka yayanmu ne amma babanmu ne. A sauran shugabanni gaba ɗayansu, kowanne da makaminsa mai girma da matsayinsa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu sani. Masu masaukinmu a fadan mai martaba Sarkin Hadeja, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa lafiya. Mai wakilcin mai martaba wazirin Hadeja da babban limamin Hadeja, Allah Ubangiji ya kara lafiya, ya kara yarda. A dukkan abin da za a faɗi malamai sun faɗa. Manufan haɗuwanmu, laluran da wajabcin al'umman musulmi ta zama al'umma ɗaya a wannan marhalan da muke ciki, a wajabcin al'umman musulmi ta manta da ƙananan matsaloli saboda manyan matsaloli. A idan har mutum daga Alƙur'ani yake ciratan addininsa, to Alaramma da ya fara mana karatu ya karanto mana ayoyin Suratu Ali Imran, waɗanda Sheikh Ibrahim Khalil ya yi tsokaci a wasu daga cikin ma'anonan ayoyin da ya karanta. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Waɗannan ayoyi dukkan abin da za a faɗa, ko da babu wata aya a Alƙur'ani da ta yi wa al'umman musulmi umarni da haɗin kai, ta raɗa masu suna a farko, sai da ta gargaɗe su da jin tsoron Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi. Sannan ta ce to sunan da Allah ya yi maku musulmi, duk wani suna yanzu ya zama koma baya, amma idan daga Alƙur'ani muke ɗaukan addininmu, idan daga Alƙur'ani muke ɗaukan addininmu, sunan da Allah ya raɗa mana musulmi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, musulmi.
Kada ku rasu, kada ku bar duniya sai kuna musulmai. Malamai sun yi ta bayani akan wala tamutunna illa wa antum muslimun, cewa ka dage ka dawwama cikin musulunci. Amma daga cikin ma'anan ma illa wa antum muslimuna, kar ku rarraba, ku kirkiri sunaye daban-daban har ma ku kai ga kila raba makabarta, makabartan yan kaza, makabartan yan kaza. A illa wa antum muslimun, muslimun ko sai kuna musulmi. Kar ku rarraba addininku, kar ku rarraba kawunanku. Kuma dama Allah subhanahu wataala ya gaya mana ayan da shak ya gaya mana, ya karanta mana, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Ba ka ba su. Saboda haka wannan bayyanannen abu ne yan uwa. Sunan da Allah ya raɗa mana shine sunan musulmi. Duk wani abu da zaka gani an zo da shi daga baya, an assasa rayuwa a kai, har alwala'u wal bara'u da addinin musulunci ya assasa akan al'islamu, da yawan mu sun ɗauke shi, sun mai da shi akan fahimtar ƙungiya. Suna muwalati ne ga mai fahimtar su, mai aƙidan su, suna barranta daga wanda bai da fahimtar su, bai da aƙidan su. Ba za su samo ma wannan asali daga Qur'ani ko daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah, abin da yayi mana umurni da shi shine mu haɗu a matsayin mu na musulmi, a matsayin mu na musulmi. Kuma musulmin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mun ta'arifin shi ko ya bar maka ba, watan bai bar mun mu yi defining wane ne musulmi ba, ya riga ya arrafa mana musulmi. Ya riga ya arrafa mana musulmi. Dan ma kai tun da kai ba alƙali ba ne, balle ka binciki zuciya. Ko na hadisin Sayyidina Usama ibn Zaid, kai ba alƙali ba ne. Saboda haka kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hutar da kai, ya ce wanda kaga yana rayuwa irin rayuwar musulmi shine musulmi. Kawai man akala dhabihatana, man salla salatana, man wa akala wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fa dhalikumul muslim. Kamar yadda shafi ya gaya mana yanzu, babban malami al-Allama Ibn Taymiyyah yana faɗi, duk mutumin da na ga ya alola ya yi sallah to musulmi ne. To da in banda musulunci me zai sa mutum ya alola zai sallah? Wai wata rana ana tafiya da wani babban malami mutumin Katsina a mota, sai ana tafiya sai ana firan irin wannan matsalar na kafirta mutane sauransu farkon fitowar shi. Sai aka zo wani waje aka tsaya za a yi sallah, sai wasu suka ce a ba su da alola za su jaddada, wasu kuma suka je suka kama ruwa, wasu kuma ba kama ruwan ma suka jaddada alola. Aka zo aka yi sallah, sai ya ce wai yanzu sai wani ya zo ya ce maka wannan da ya ce bai da alolan nan sai ya alola zai sallah, wai ba musulmi ba ne. To in ba dan Allah ya yi wannan ba, Allah yake bautawa, to wa yake bauta ma? Ban san ko an fahimce ni ba. Ba fa wanda ya san bai da alola a cikin mutanen, ko balle a ce ganin ido zai yi. Ba wanda zai gane yana da alola ko bai da alola, amma da aka tsaya saboda biyayya ga umarnin Allah, ya ce ba shi da alola, ya je ya alola ya dawo zai sallah, sai wani ya ce wai ba musulmi ba ne. Malamai suna cewa wai inda za ka gane cewa wannan lamarin duk siyasa ne. Idan da za ka zo masallacin, duk da an sani haramun ne, laifi ne mushriki ya shiga masallaci ko in ba da dalilai da shari'a ta umarni da ta ba da daman yin hakan ba. To amma da za ka zo masallaci kana ɗan ƙungiya A, sai ka je masallacin 'yan ƙungiya B, za ka wuce ka ji ana kiran sallah, ka tsaya za ka yi alola, insha Allah har nuna maka makewayi za su yi ko su zubo maka ruwa a huta. Kai alola ba za su ce ne zo ka shaida la ilaha illallah. Ko? Na ce ga masallaci nan, to haka ake shiga musulunci kawai shikenan da an zo sai a alola a yi sallah, ba akwai yanda ake yi ba. To saboda ka gane cewa wannan abin ‘yan uwa wallahi ba gaskiya ba. Addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gina mana, ya mana umarni da shi, shine addinin musulunci a matsayin musulunci. Mutane sun rarraba abubuwa.
Sun rarraba abubuwa, sun maida su kaɗai, kowace ƙungiya sai ta taso ta ce ita kaɗai ce zaɓaɓɓiya, duk wacce ba ita ba 'yar wuta ce. Da an magana su kawo maka hadisin Abu Dawud ko hadisin iftiraqul umma ko hadisin da ake cewa hadisin alfirqatun najiya, افترقت اليهود إلى 71 فرقة وافترقت النصارى إلى 72 فرقة وستفترق أمتي إلى 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. To, saboda Allah jama'a, wai shin ina da tambaya biyu zuwa uku. Shin dukkan malaman da suke dogara da wannan hadisin su ce kowa na kan bata sai su, ko kowa ɗan wuta ne banda su da ƴan ƙungiyarsu? Duk mai faɗin wannan, duk da mai faɗin wannan ba zai taɓa zama malami ba. Duk wanda ya faɗi wannan ba malami ba ne. In ma malami ne, san rai ya kara da zuciyar shi ya mai da shi makaho jahili. Dan Allah, dan Allah, ka taɓa ganin ɗayansu wanda ya zauna ya ƙirga ragowar 72? Ya ce 72 da ke wuta da kaza da kaza da kaza da kaza ne, su ne na 73 yan aljanna. Ina masu tahaddi daga wannan mimbarin, ina tahaddi duk duniya, duk duniya sai dai a fara yau, ba za ka sami ko ɗaya wanda ya zauna ya istiqsa'in 72 yan wuta ɗin ba, ya ce da kaza da kaza da kaza da kaza su ne 72. Ban ce ba a yi littafai a almilalu wa nihalu da alfiraku da sauransu ba, amma ga 72 'yan wutan, ga kuma mu na 73 'yan aljanna. To in ba a san 'yan wutan ba, ya za a san 'yan aljanna? Ban san ko an fahimce ni ba. Suraka shi kaga san rai ne kawai, kowa a inda ya sami kanshi, kuma fa kullu hafin nari illa wahida ɗin yan uwa. Kar ka ɗauka wai jama'a da yawa suna da awan shi. Yanzu in ka je wajen yan Shi'a za su ce maka wa sataftariqu ummati ila 73 firqatan kullu hafin nari illa wahida, su ne wahidan. In ka je wajen ahlus sunna wasu su ce maka su ne wahidan. To mu zauna mu san isnataini wa saba'ina ɗin mana tukuna. In muka san su, muka gan su, muka yadda cewa waɗannan dufin nari ne, to sai mu gane wahidan ba haka bane. Wannan shine shiyan aikin da al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi yayi. Shi yasa a cikin littafinsa Al-Farqu Bainal Firaq, shi yasa ya shiryu zuwa ga abin da mafi yawa ba su shiryu zuwa gare shi. A ƙarshe ya ce kusan dukkan malamusa al'ummar musulmi su ne wannan wahidan. Mulakhasin maganin shi kusan dukkan kai a ƙarshe ma bayan ya kirgo su al-asnaf ɗin nan da ya kawo a ƙarshe, na ƙarshe ɗin ya ce awamul muslimi, sauran gama garin musulmai gaba ɗaya duk sun shiga ciki. In ka haɗa, ya kawo ma'abuta alƙur'ani, ya kawo ma'abuta hadisi da karatun shi da hidima gare shi, ya kawo ma'abuta fiqh da iliminsa da hidima gare shi, ya kawo sufaye da wanda suke kan abin da suke kai da mutakallimu da sauransu, duk yace suna cikin wannan fil alfirqatun najiya din. A ƙarshe kai yace da ma sauran duk awamul muslimi. Sura kayan uwa, wannan shine ma'anan da ya kamata mu ƙarfafa mu ɗaga, ba wata ƙungiya ta dare ta ce ita fil jannati kowa fil nari ba. Kuma sannan ma kaddara wata firka ce guda ɗaya ake nufi kullu hafin nari illa wahida. Me yasa ba za ka fahimci kullu hafin nari illa wahida irin fahimtar da kowa da kowa cikin almusulmai yawa hadisin Ammar ibn Yasir ba? Wai ha ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya yad'uhum ila al-jannati wa yad'unahu ila an-nari. Shin zaka ce waɗancan wanda cikin su ma waɗanda suka shahadantar da amma cikin su akwai waɗanda ma an masu alƙawarin aljanna, akwai al-mubashsharuna bil janna, sannan akwai tarin sahabbai marasu adadi, wato masu yawa ƙwarai cikin wanda suka shahadantar da Ammar. Yanzu shikenan sai mu kalli zahirin wannan hadisi wanda har su wanda suka shahadantar da Ammar din sun tabbatar da ingancin hadisi. Kai akwai waɗanda ma a nan ne suka gane waye mai gaskiya, har Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Wannan ne ma'aunin da ta yi amfani da shi mafi girma ta gane Waɗanda take tare da su ba su ne masu gaskiya ba, da sauran ma'aunai, amma wannan shine mafi girman ma'auni. To shi ke nan sai a ce waɗannan wanda suka shahadantar da Ammar ‘yan wuta ne? A'a, abin da yake nufi yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila nari, yana kiransu zuwa ga shari'a, yana kan gaskiya suna kan kuskure. Shikenan. Yana kan gaskiya suna kan kuskure. Sun fi shi, ya fi su gaskiya. Da saura kullu hafin nari illa wahida, duka suna kan kuskure sai ɗaya ita ce take kan gaskiya, take kan daidai. To ɗayan da take kan daidai, shin ƙungiya ce? Wata ƙungiya da aka farar da ita bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sahabbai? A'a, fahimta ne, shiriya ne. Domin addinin nan ‘yan uwa abubuwa ne guda uku, duk wanda ya same su daidai, kowace ƙungiya yake yana cikin alfirqatul najiya. Abu na farko, tauhidi. Tauhidi. Tauhidin nan ba sai an koya a fahimtan ka da shi ba. Tauhidin nan ko na irin wannan da aka tambaya kin yi imani da Allah ta ɗaga kai, yayi a wajen manzan Allah. To in kuma yayi a wajen manzan Allah, kar Allah ya sa yi maka. In yayi a wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan tauhidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi a matsayin tauhidi. In yayi wa manzan Allah, to kar Allah ya sa yi maka. Tauhidin nan ko na wanda aka ɗaga takobi ya ga mutuwa ƙuru-ƙuru, ya ce na yi imani, aka sare shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halla shaqaqta qalbahu. Ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tauhidin, ya yi wa manzan Allah. Saboda haka in bai maka ba ya rage naka. Tauhidin nan ko na awamul muslimi, wanda suke kawai amawan musulmai, inda aka yi suna yi, su dai suna nan amawa ne, sun yarda da abin da aka yarda da shi, ba sai sun tsaya sun san da ƙa'iq na ma'anonin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba, ba sai sun tsaya sun san da ƙa'iq na ma'anonin tauhidul uluhiyyati da tauhidul rububiyyati da tauhidul asma'i was sifati ba sai sun san wannan ba wanda ya sharɗanta sanin wannan. Abu na biyu, ibada. Ibada. Ibadan nan in kayi, kaga ana yi kawai kai yanda ake yi, ko baka san bayanansu ba, yayi. In ka ƙi yi ba tare da juhudi ba, ba tare da kana mai juhudi irin ban yadda da shi ba, har yanzu dai malamai suka ce kana nan a musulunci. Ko da ma akwai irin waɗanda in an ƙi za a kashe wanda ya ƙi, da yawa daga malamai suka ce za a kashe shi ne haddar. Shi ma malamin da ya ce kafirci ne, da Imamu Shafi'i ya sa shi a wani matsayin tattaunawa, inda ni ne zai ce aka sa ni a lungu, amma Imamu Ahmad ibn Hanbal ya wuce a ce aka sa shi a lungu. Ko sai da ya rasa amsan da zai bayar. Duk kun sani tattaunawan shi da Imamu Shafi'i akan tarikun salati. Ya ce mene makomansa? Ya ce wallahi ya kafirta. Ya ce ka daina faɗin haka. Ya ce ya kafirta. Ya ce mai da shi musulunci. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce ai bai daina faɗin wannan, wannan dama yana faɗa, sallah ce ya bari. Ya ce to ya sallah. Ya ce sallan kafiri, sallan arne, arne kawai zai kama sallah sai sallan shi ta yi, ai sai ya musulunta sannan ya sallah ta yi. Saboda haka inda zai bari ma Irin na kasalallun nan, kasalallu ga su nan su ki sallah ko su ki azumi, sawa'un da da'awan hali ne, wal halu indana la yadubu wa la ya'ummu, ko a'a kasala ne, ko fasikanci ne da lalacewa. To har yanzu dai musulmai ne, ba za mu iya cire masu sifar musulunci ba. Ko mun san kisan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar da wanda ya ce mutane za a zo zamanin da ba abin da zai rage a cikin zamanin sai shaidawa la ilaha illallah, duk abin da aka sani na shiga shigan addini an yi watsi da su. Ce a wannan ai sun kafirta. Ce ina ka kai la ilaha illallah suka ce sun kafirta. Saboda haka in ya zama kafiri da ibada sai in yayi juhudi, ya ce bai yadda sallan azahar raka'a huɗu ba ce, raka'a ɗaya ce ko biyu, ko bai yadda ai azahar ɗin ba, amma raka'a biyu ma in ya tawili za a ce akan bata yake, amma bai kafirta ba. Ko ya ce ai mu nan duk matafiya ne, saboda ko muna halin tsoro ne, saboda haka mai halin tsoro kuma ba zai cika sallah ba. Ko muna tsoron ko da yaushe ta nan za a bullo mana ko ta nan, irin almajiran hamahullah. Ko kaga sun yi tawili akan kuskure, ba daidai ba ne, bata. Eto shi Shek Hamahullah yana da uzuri, wanda suka ci gaba da yi a bayansa sun yi akan bata, amma ba sunan su kafirai ba. Shi yasa ma malamai suka samar da al-kufrul ta'wili, al-kufrul ilzami da sauran irin waɗannan abubuwan. A ce wannan abin da kai ba lazimin shi kafirci ne, amma kai ɗin ba kafiri ba ne, amma abin da abin nan fa yake nufi kafirci ne ba. Ko shine zaka ga wannan jayayyan a cikin littafan tauhidi, littafan da ake cewa littafan ilmul kalam, wannan ya ce wannan kafiri, wannan kafiri, wannan kafiri, amma ba suna nufin wannan malaman kafirai ba ne, kawai dai abubuwa ne, ilimi ne mai zurfi irin nasu, amma suna nufin abin kafirci ne, maganan kafirci ne, amma ba su nufin sun kafirta wanda ya yi. Saboda haka a ibada inda mutum zai kima, ba mu isa mu ce mashi kafiri ba. Ina fatan mun fahimta, ba mu isa mu ce mashi kafiri ba. Kafirta shi sai an je gaban alƙali. Mu a wajen mutum da ya shaida la ilaha illallah har yanzu musulmi. Mun ci na biyu ko a cikin abubuwan da suka haɗu suka haɗa musulunci. Na uku, halaye, halaye, nagartan halaye da ɗabi'u, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Duk da ya ce dan wannan aka aiko shi, to amma babu kafirci a duniya, wato kafirta mutum a duniya saboda matsalan ɗabi'u, wato matsalar rashin nagartan halaye. Duk da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sun nuna mana in zaka nemi abin da ya fi kaiwa a ce mutum ɗan wuta, to lalacewan ɗabi'u ne bayan barewan tauhidi. To amma manzo ba ni da kai ba mu isa ba mu da hanya. Ko ga hadisin matan da take kwana azumi nan, ko ra'uni azumi dare sallah, amma makotanta ba su aminta daga cutarwanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yar wuta ce. Wannan kam in zaka shiga wannan babin ba iyaka, zaka ga kusan mafi yawan waɗanda aka ce ‘yan wuta saboda matsalan halaye ne, mafi yawan wanda aka ce ‘yan aljanna saboda nagartan halaye ne. To amma ni da kai ba mu da mashiga a nan, wannan lamarin lahira ne. Saura yan uwa, ashe kaga wannan ƙofa ce takurarra. Dan haka muna yawan maimaitawa, a tarihin musulunci ba a sami bid'a wacce ta fi tsufa, tsohuwar bid'a, ga ta bid'a ga ta da ɗaɗɗa, kuma mafi muni wacce ta fi kowace bid'a a cikin bid'o'i muni, kaman kafirta ma'abucin la ilaha illallah. Kafirta ma'abucin la ilaha illallah ita ce bid'a mafi girma a musulunci, kuma ita ce mafi daɗewa, ita ce bid'atul khawarij. Saboda yan uwa, Gaba ɗaya maganin matsalar yana cikin cire wannan kalmar ta kaulasa. Shi yasa ina jinjinawa a malamai da suka fito daga makarantar Ahlus Sunna, ko suka fito daga makarantar da wanda ya shekara 40, 50, 60 ya san lokacin da in aka kafa turmi ko aka kafa wa'azi ba abin da ake yi sai ɗaura mushriki da kafiri. Gwargwadon iya wa'azinka, gwargwadon iya kai mutane wuta. Yadda za ka kwashe su daga masallaci ka kai su wuta, ka kwashe su daga masallaci. Ai da kaga yanzu ana zuwa ana jefa bom a masallaci, ba rana ɗaya haka ya faru ba. Ba rana ɗaya haka ya faru ba. Sai da aka sami malamin wannan mai jefa bom ɗin ya ce mashi waɗannan masallatan arna ne, suna sallan amma kafirai ne, mushrikai ne. Sannan ya bashi mubarrir, shi wanda ya ɗauki bom ya je ya jefa wa masallata. Bai sami mubarrir ɗin yin haka ba. Suna la ilaha illallah, suna ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, suna buɗe sallah da wannan, suna shiga sallah, amma ya sami courage ɗin ya jefa masu bom ya shahadantar da su, saboda wani yi masa fatawa cewa waɗannan ba musulmi ba. Da haka yan uwa nake cewa muna jinjina wa malaman da suka ba da gudunmuwa mai ƙarfi wajen kora kalman takfir a da'iran al'umman musulmi. Idan za ka ambaci irin waɗannan a wannan ƙasa, waɗanda suka ba da gudunmuwa mai yawa, babu shakka malaminmu mai jawabi, babban bako mai jawabi a wannan wajen, yana cikin gaba-gaba cikin waɗanda za a ambata, watan Sheikh Ibrahim Khalil. Sun ba da gudunmuwa mai ƙarfi wajen toshe ƙofan kafirta musulmi, watan amfani da kalman kafirci a da'iran ma'abuta la ilaha illallah. Kamar yadda ya gaya mana babban malami Abul Hasan al-Ash'ari, wanda malaman al-madrasatul ash'ariyya suke intisabi zuwa gare shi, wasiyarsa lokacin da zai rasu, kalmar da ya koma zuwa ga Allah da ita shine: ina shaida muku, ku shaida, ina shaida wa Allah, zan koma zuwa ga Allah, ba na cewa duk wani mai cewa la ilaha illallah kafir, ba na kafirta duk wani ma'abucin la ilaha illallah. Sauraka yan uwa, wannan kiran mu karfafe ta, kuma ba wai mu karfafe ta domin yanzu karfafan karka ɗauka za ka karfafe ta ne ta hanyar kira zuwa ga wannan kawai, kamar yadda Sheikh Idris Uthman ya faɗa a cikin kalmarsa ta mukaddima, ba kawai ƙarfafa da baki bane, sai ayyukanmu ma sun zama ƙarfafa, sai ayyukanmu ma sun karfafi wannan. Yaya ayyukanmu za a ƙarfafa? Ko da sun zage ka, karka zage su, ko da sun duke ka, karka duke su, ko sun ce maka, karka ce musu, ka kawar da kai. Wala tasubbul ladina yad'una, wannan fa kafirai ne fa, mushrikai ne fa, aka hana a zagi abin da suke bauta ma, saboda kada zagin sai ya zama dalilin zagin. Ko wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm, kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum thumma ila marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda suke bauta ma abin da suke bauta ma koma bayan Allah, kada ku zage su, saboda wannan zai iya haifar da su ma su koma da zagin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga idan Allah subhanahu wa ta'ala zai hana zagin gunki dan kar a zagi, ai batanci ga janabin Allah, ina ga tsakanin musulmi da musulmi ɗan uwansa. Don haka daga cikin aikin da muke buƙata shi, ɗan uwa, Wannan jihadin da Sheikh Ibrahim Khalil ya gaya mana yana da wahala. Wannan yana cikin mafi wahalar wahalarsa, shine al-i'radu anil jahili, kawar da kai daga jahilai, kawar da kai daga masu zagi, kawar da kai daga masu ɓaci. Idan ya zama za a zage ka ka zaga, a dake ka ka daka, a faɗa maka ka faɗa, to me kuke yi kenan? Dole ne a sami masu hankali domin a tsayar da wannan haukan. Masu hankali su ne wanda suka yi imani girman manufan da ke gabansu da girman saƙon da ke gabansu ya ƙi barinsu su mai da hankali zuwa ga wannan ƙananan abubuwa. Da kan uwa, don Allah ku ɗaga tutan musulunci. Bai hana kai fahimtan ka ba, duk abin da ka fahimta a addini kai, amma kar ka yadda a ja ka cikin kafirta ma'abucin la ilaha illallah. Kar ka yadda a ja ka cikin raba kan al'umman musulmi. Kar ka yadda a ja ka cikin abin da zai haifar da gaba tsakanin musulmi da musulmi. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan ‘yan uwantan a kowane hali na musulunci, domin abin ƙaddamarwa ne. Wannan gabar tana da wahala. Masu da'awanta suna da yawa, wanda suka haƙƙaƙa ta sun yi karanci ƙwarai da gaske. Menene inni la aftahu aini hina aftahuha ala kathirin walakin la ara ahada. Sun yi karanci ƙwarai da gaske wanda suke haka. Na san lokacin azahar ya riga ya gabato, na tsawaita ƙwarai da gaske kuma, amma dai a taƙaice wannan shine mulakhas ko abin da na iya istikhlas daga jawaban malaman da suka gabata, cewa mu mai da hankali wajen haɗin kan al'umman musulmi, mu zama al'umma ɗaya, mu ɗinki, mu zama wato a tsintsiya maɗaurinki ɗaya a matsayinmu na al'ummar musulmi. Kamar yadda aka faɗi, ga tahaddiyat nan ƙarara suna doso mu a matsayinmu na al'umma, kuma mun sani wannan tahaddiyat ɗin ba za su bambance ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan shi'a da wasunsu ba. Wannan tahaddiyat ɗin dukkan musulmai ake nufi da shi, dukkan musulmi. Musulmi kuma a wajensu wai banda lalacewa, ka bari har wanda ba musulmi bai fi ka sanin tarifin musulmi, har wanda ba musulmi ba ka bari ya fi ka sanin tarifin musulmi. Kuma tarifin nan ga yana alqur'ani ko? Dan uwa, dan Allah, dan Allah, in dai ba mu fahimci ayoyin ba ne, in wani ya tashi sai yi mana bayani. Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Lasta minhum fi shay. Waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ƙungiya ƙungiya, in kuma da ma'ana daban ba wannan ba, to babu laifi a ai mana bayanin abin da take nufi din. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya karɓa, Allah ya saka wa waɗanda suka taimaka cikin tabbatan wannan taro. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan al'umman musulmi, Allah ya kusantar da al'umman musulmi da junansu, ya ɗauke mana tahaddiyat ɗin da muke fuskanta. Allah mai iko ne akan haka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.